A tun da yanzu mun dawo cikin hayyacinmu, to ku zo mu tattauna. Akwai muhimmin saƙo guda ɗaya wanda Sheikh Jingir yake turawa duniya gaba ɗaya, wanda har yanzu mutane da yawa ba su fahimta ba. Kafirai na zagi, munafukai na zagi, 'yan waye na zagi, na zagi, na suka. Ba su fahimci gaba ɗaya inda malam ya dosa ba. Kuma a tunaninsu wai wannan zagin zai sa malam ya tsaya ne. To wallahi ba zai sa malam ya tsaya ba. Muhimmin saƙon da malam yake so ya tura wa duniya, ko in ce ya tura wa duniya gaba ɗaya, shine a cikin jawabansa akwai inda yake cewa to shi idan al'ummar duniya suna so ya yi shiru da bakinsa, to ƙa'ida ce guda ɗaya. Ƙa'ida ce guda ɗaya. Kowa ya taho ya fahimci kiran da yake yi na addinin Musulunci. Wannan shine ƙa'idan da malam ya tura wa duniya gaba ɗaya. Ƙalli ɗaya kacal. To mu ajiye maganan malam a gefe. Fiyayyen halittar Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah ya fi son sa akan duk wata halitta a duniyan nan. Babu wanda ya kai sa son mu, babu wanda ya kai sa son mu shiryu. Ya yi kira ga al'ummar duniya gaba ɗaya zuwa ga addinin Musulunci. To amma me, har Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bar duniya, akwai kafirai wanda suna lokacinsa, wanda sun ji kiransa kuma ba su yarda da addinin Musuluncin ba. Hakan yana nuna mana shiriya ta wane ne? Shiriya ta Ubangiji ce. Allah Subhanahu wa ta'ala da ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya turo shi ne don ya yi wa'azi, don ya yi nasiha ga al'ummar duniya gaba ɗaya, ba don ya shiryar da su ba. Shiriya ta waye? Shiriya ta Ubangiji ce. Saboda haka Allah shi ne zai shiryar da bayi. Mu menene namu da na malamanmu shine su yi wa'azi, idan mutum ya fahimta, ya fahimta. Mu dawo kan maganar Sheikh. Hakan fassarar maganar Sheikh tana nuna cewa ba zai taɓa daina wa'azi ba, ba zai taɓa daina kira ga addinin Musulunci ba har sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Wannan shine babban saƙo guda ɗaya wanda malam yake turawa duniya, wanda kafirai ba su fahimta ba, munafukan cikin musulmai ba su fahimta ba, wasu da yawa ba su fahimta ba. Suna ta suka, suna ta zagi, suna ta waye waye. Kuma bari ku ji, malam ba matsoraci ba ne. An kawo ma malam hari domin a kashe shi ya fi so nawa, amma hakan bai sa malam ya tsaya da da'awarsa ba. To don me wani zagin wani social media wanda malam shi ba ma riƙe waya yake ba, na wasu wayanda ba su fahimci addini ba, don me zai sa malam ya tsaya? Don me mutum yake tunanin wai dan ya ɗau wayarsa ya yi bidiyo na 'yan mintuna zai sa malam ya daina wa'azi? Ka dawo cikin hayyacinka, hakan ba zai taɓa dakatar da malam ba. Wannan shine saƙo guda ɗaya da ƙa'idar da Sheikh ya ba wa duniya gaba ɗaya idan ana so ya yi shiru ya daina magana akan addinin Musulunci. Hakan yana nufin me? Ba zai daina ba har sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Wannan shine saƙon da nake so in tura ma wasu waɗanda suka fahimta sun fahimta, waɗanda ba su fahimta ba za a ci gaba da yin wa'azin addinin Musulunci har sai sun zo sun fahimta. Wannan shine. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.